Assalamu alaikum. A cikin wannan bidiyon zan nuna muku yadda ake ƙara ingancin bidiyo cikin sauƙi, yadda ake saka maɓallin subscribe a cikin bidiyo da kuma yadda ake ƙara murya ta fito.
Allahu al'umma, kamar da na mana bayani cewa a cikin wannan bidiyon zan nuna mana yadda za mu dinga gyara bidiyoyin da muka yi mu haɗa su guri ɗaya kamar yadda aka sani. Bayan ka riga ka ƙirƙiri bidiyon ka, wato mai kamar second 10 10, ka yi shi mai ɗan yawa dai haka, kana so kuma ka haɗa. So akwai inda ake samun matsala, sai ka ga mutum ya riga ya haɗa bidiyo, amma kuma bidiyon ya fita AI ta bashi clean, sai kuma ka zo ka ga bidiyo nashi bai ba. To da me zan yi amfani? Zan yi amfani ne da abun da ake kira YouCut. YouCut, bari nuna mana yadda zamu ga YouCut. Gashi nan, YouCut Video Editor. Wannan best editor ce mai kyau wadda gaskiya ni a yanzu da ita nake amfani, da ita nake aiki yanzu. So idan za kana so kai ma kawai ka shiga Play Store. Ba mu da lokacin shiga Play Store mu rubuta muku wannan, kawai sai dai mu shiga cikin ta mu yanzu. Kai ma idan ka tashi ka tafi cikin Play Store kai tsaye. Idan ka shiga cikin Play Store, sai ka rubuta YouCut. Gashi nan a saman nan, YouCut Editor, kawai za su baka YouCut Video. So idan ka buɗe, zai baka guri kamar haka. To idan ya ba guri kamar haka, sai ka zo ka taɓa nan gurin haka. So zai baka abu guda. Ni yanzu don ina da shi ne, kaga ya bani kala daban-daban. So kai yanzu baka da shi sabo, kawai zai buɗe maka sabo ne. So idan da farko zan fara shiga wannan project din, sai mu shiga project haka. Kar ku manta za mu har haɗa bidiyoyi ne wanda muka yi su aka ba mu second 10 10 haka. Misali zan yi mana kawai a taƙaice ko. So ba tare da ɓata lokaci ba, ga nan bidiyoyi na anan guda ɗaya, biyu, uku, da duk zan har haɗa su a waje ɗaya ne ɗaya. So yaya za ka yi idan kana bidiyon ka san da cewa suna baka scene 1, scene 2, scene 3, scene 4 ko? Ita wannan best editor din za ta baka su ne scene by scene, daga na ɗaya, na biyu. Yanzu bari mu mana wani misali. Yanzu kaga wannan, bari ka gani.
Kana fama da matsalolin fata? Ga Alkhairat.
To kaga haka ya gama ko? Su bari ga wannan.
Tsaya kaɗan, kana fama da matsalolin
Bari ka ga wannan.
Tsaya kaɗan, kana amfani da AI amma baka samun sakamakon da kake so?
So yanzu kawai ni yanzu zan haɗa shi ne, bari ga wannan.
Tsaya kaɗan.
So ka gani ko? To duk zan har haɗa ne. Misali zan nuna mana yadda ake haɗawa da kuma yadda zai ba da quality fa yadda nake so. Kawai bari na yi haka, ba wani ɓata lokaci, don bidiyon nan ba na cin lokaci ba ne. To kawai yanzu na riga na ɗauko guda shida, kawai zan tura. So yanzu na riga na turo, ga su nan, na riga na turo su, second kaɗan kaɗan ne haka. So abin da nake so nuna mana shine, yanzu nan mun zo nan, bari in buɗe mana shi ku gani.
Tsaya kaɗan, kana fama da matsalolin lafiya? Ga Alkhairat daga Shifa'ul Khairat, ingantaccen samfurin da mutane da dama suka amince da shi.
Wannan second 10 ne. Second zai shiga, kaga ya shiga second na gaba.
Kana fama da matsalolin fata?
To kaga ya shiga second na gaba kaɗan ko? So bari nuna mana muhimmancin abin da nake so mu yi. Da dama idan muka yi, yakan ba mu sound ɗin low, ba kamar ainihi na original video mu na farko ba. Ya za mu yi mu gyara? Sai ka zo ka taba shi kan shaka kan bidiyon, ka taba ko? So wani volume ya fito a nan, gashi nan volume kamar da kuke gani ko? Sai ka taba kan volume ɗin haka. In ka taba kan volume haka ko, sai ka zo ka ja shi haka, ka gani?
Tsaya kaɗan, kana fama da matsalolin
To idan gaba ɗaya bidiyon da kai ka ƙara masa volume kai tsaye, sai ka zo ka taɓa wannan gurin. In ka taɓa haka, zai baka kagan applying to all, sai ka taɓa shi haka. So duka bidiyoyin da na ɗauko ɗin nan duk na ƙara musu volume, volume na zai haske. Akwai abun da yake da muhimmanci idan muna yin bidiyo da dama, muna ƙirƙirar bidiyo musamman da muke ɗorawa a YouTube. So ana son idan kai bidiyo ka dinga rubuta wato Yaya za ka yi ka rubuta wannan subscribers da kake gani ke fita a wato bidiyoyin mutane?
da mutane da
So kai tsaye yau zan nuna muku sirri. Gashi nan, anan zaka zo ka taba ɗin nan, wannan sticker ɗin nan, zaka taba sticker haka. Bayan ka taba sticker, zai ba guri kamar haka, sai ka zo ka duba wannan guri. Amma shi wannan aikin sai ka buɗe data zai ka isa da sticker nan. Sai ka yi haka, kun ga haka? Sai ka zo nan wajen searching nan, sai ka rubuta. Kar ka damu, ni na riga na rubuta ne, kai baka rubuta ba za su baka wannan ba. Sai ka rubuta subscribers ɗin kamar haka. Ganga kun gani? Ka lura da kyau da ake rubuta subscribers ɗin, ko da baka san baka iya ba ko ka manta, sai ka lura da kyau ka duba alphabet ɗin yadda ake rubuta. Kun gani haka ko? Sai ka zo ka tura searching ɗin haka. Bayan ka tura searching kamar haka ko, so kai tsaye sai ka zo ka taba shi haka. So yanzu bari ku ga result ɗin da zai bamu. To kaga haka, sai ka tanne haka. Yanzu ka gani?
Tsaya kaɗan.
Ka gani? Sai ka je ka jawo shi haka, sai ka zo ka ja haka. Kaga haka? To it's okay. Kaga ya baka ko? To haka za ka yi, haka za ka yi, za ka da abubuwa da yawa da wannan best editor ɗin nan. So abin da ya son ƙarna wani, bayan mun gama, sai mu zo, idan ka gama har haɗa duk ko bidiyon ka scene nawa ne, za ka zo ka gyara. Akwai abubuwa da yawa fa wadda yake nan gurin. So amma yanzu ba su ne kawo ba. Abin da na zo nuna mana kenan dama, yadda za mu ƙara volume da kuma yadda za mu saka subscribers na bidiyon mu, sannan da yadda za mu ƙara hasken bidiyo ya zama quality lokacin da za mu yi uploading nashi. Sai ka zo ka taɓa wannan saving na a saman nan, ka lura inda logo yake, wannan saving ɗin nan, sai ka taɓa saving naka. So alhamdulillah, mun zo gurin. Kaga ga nan high, ga nan medium, ga nan low. So da farko zaka fara lura ka bar shi akan high ɗin nan yadda yake. So zaka iya ka rage in ka ga dama, ka bar shi wannan a 30% nan. Wannan ma zaka iya ka bar shi haka in ka ga dama, zai fita mai quality. In kana so kuma fi haka quality, to zaka jawo nan. Yawwa, nan ma ka bar shi a nan. Ina gaya ma, nan ma kawai shi aka wayoyin wasu ba zai iya buɗewa ba, amma ka bar shi a haka, ka bar shi a yadda yake nan, a haka yadda nuna maka nan. Ka gani a haka? Sai ka zo ka taɓa na wannan guri haka. Kana taɓa nan guri, misali in ka taɓa na haka, so kaga yanzu zai dinga reading a nan guri. Daga ya kai 100, to ya riga ya gama, ya kai abin da ake da buƙata kenan. Shikenan, kai tsaye zaka je ka same shi a cikin wannan ɗinka ba tare da ka sha wani wahala ba. So a taƙaice, wannan shine bidiyon da nake so in koyar da mu yadda zamu koyi subscribers da yadda zamu ƙara volume na aikin da muka haɗa, saboda shi AI baya ba da bidiyo wanda ba mai quality ba. Na sani kamar da kowa ya sani. Alhamdulillah, ni ne naku Sani wa SK Alfarma TV. Ku danna subscribing, sannan ku danna mai alamar da mun samu wasu bidiyoyi na gaba. Na gode, na gode.